Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya dawo da mu wannan lokaci mai albarka, a lokacin da za mu ba da wasu shawarwari sannan mu amsa wasu tambayoyi. Tambayar da wani bawan Allah ya turo cewa da Allah wani lokaci ne aka fi so a yi mu'amala tsakanin miji da mata. Wannan ita ce tambayar mu ta farko. Tambayar mu ta biyu, wani ya turo duk sanda ya yi mu'amala da matarsa sai ta suma. To ya za a yi kenan? Yaya ɗabi'ar wannan mata yake? Sannan ya za a magance mu wanda yana ga za mu iya amsa su insha Allah. Tambaya ta farko, wani lokaci ne aka fi so a yi mu'amala aure tsakanin miji da mata? Tambaya ta biyu, matarsa duk sanda za ta kawo mani tana suma. To ya za a yi magani da shawara? To a gurguje jama'a, akwai wasu lokuta da ake son a yi mu'amala aure a tsakaninsu. Waɗannan lokutan kuwa malamai sun yi bayani. Daga ciki sun ce fatratul at-tabwid, a lokacin da mace ta gama al'ada, da gama al'adar ta zuwa kwana 7, a wannan lokacin ana so a yi mu'amala aure da ita, domin ta fi jin daɗi, ƙwayoyi na halitta ya fi zuwa mata a wannan lokacin, sannan ta ma fi ma sha'awa. Mace ta fi sha'awa a wannan lokaci, ma'ana bayan ta gama al'ada zuwa kwana 7. To ma'aurata sai su kula. Sannan ma ana son a samu shawara a yi mu'amala aure a wannan lokacin. Ma'ana lokacin da mace ta gama al'ada zuwa kwana 7 lokaci ne mai ɗan karen tsada a tsakanin ma'aurata. Na biyu kuma akwai wani lokaci wanda ya kamata a lura da shi, shine athna raha min al'amal, lokacin da mace ta samu hutu, lokacin da miji ya sami hutu. Kamar yadda ya kamata ku sani ma'aurata, shi mu'amala ta aure aiki ne mai ɗan karen wahala, aiki ne da ake shan wahala. To saboda haka idan har za a yi mu'amalar aure, to ya kamata ya zama an samu hutu. Kar ya zama wato an yi aiki.